نستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على محجة البيضاء على طريقة الواضحة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة في الإسلام، المستمعون الكرام، الحاضرون والبعيدون الذين بلغت لهم هذا الصوت، رجالا ونساء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna masu matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci mu ya raya da mu ya kawo mu ga wannan lokaci ya ba mu ikon haɗuwa a wannan gari mai tarin albarka, garinmu garin Jaba. Da farko ina marabtan manyan-manyan baƙinmu da wanda suka biyo su a baya, suka taho daga ainihin gurare daban-daban. Na sani dukkan local government ɗin gabaki ɗaya ba a rasa mutum wanda ya taho daga kowace local government ba. To don haka muna marabtan ku ɗan uwa musulmai, malumanmu da mabiya da sauran ‘yan uwa musulmai baki ɗaya da waɗanda suke cikin gari. Muna marabtan ku da halartar wannan gagarumin wa'azin da aka shirya musamman a wannan garin namu, a kuma wannan ƙofar gida ko ƙofar masallaci na Wazirin Adamawa. Alhamdulillah, muna fata yadda malumanmu suka yi tattaki suka iso nan, muna roƙa musu Allah Tabaraka wa ta'ala yadda suka zo lafiya, Allah ya su gida lafiya. To, don da ke ga maluman nan muna tare da su, ala ayyi hal, idan ba a manta ba, shekarar ta wuce a cikin watan 9 an zo an mana wa'azi a nan, mun farfaɗi abubuwan da ya kamata a yi batu a kansa, musamman kamar abin da ya shafi, wato da ya shafi gado. Sau da yawa akan sami damuwa ƙwarai da gaske, ka ga mai gida ya rasu, daga baya za ka ga daga ƙarshe za ka gan su ka tsince su a kotu, ko kuma magadan su ce sun bar wani da Allah sai lahira. To kaga wannan me ke kawo haka? Rashin gargaɗi, rashin faɗakarwa. Domin a cikin littafi mai tsarki Allah maɗaukin sarki ya yi bayani akan abin da ya shafi gado. Allah da kansa ya raba gadon da kansa daga farko har ƙarshe. Daga ƙarshe sai yake waɗanda suka ci dukiyar marayu, to su san cewa ba komai suke ci a cikin cikinsu ba sai da wuta. Da sannu za a sa su a wuta ta sa'ira. To Allah ya tsare mu. Da don haka ina fata malumanmu suna ji na.
Akan abin da ya shafi gado, lalle a ƙarfafa magana a kai sosai. Sannan na biyu, abin da ya shafi shaye-shaye, wancan karin ma na kawo batu, yanzu ma na maimaita. Abin da ya shafi yaranmu masu shaye-shaye, lalle ya kamata a yi batu a kansa sosai, tunda akwai hujjoji a cikin Alƙur'ani, akwai hujja ko hujjoji a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kar a fasa, kar a yi ƙasa a gwiwa, a yi bayani a kai sosai. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba ku ikon gabatar da wa'annan wa'azozi, wannan faɗakar wanda muke buƙata a faɗakar da mu, da kuma ainihin jajircewa, wato ma'ana istiqama akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Lalle lalle ne muna buƙata a ƙarfafa mana goyon dangane da abin da ya shafi istiqama, domin in ba ana tuntuɓar mu haka ba, to ala ayi hal wasu an kwashi ƙafafuwansu da baki da sun faɗi a ƙasa. To wannan yana buƙata a yi mana magana akan abin da ya shafi istiqama. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, da kuma abin da ya shafi tarbiyya ta ‘ya'yanmu, saboda ainihin a nushe su akan abubuwan da suke aikatawa, su jima iyayensu, su bi iyayensu sau da ƙafa, a tabbatar musu duk wanda ya kauce ma iyayensa, to ana tabbatar masa ya faɗi warwas, ba zai ci nasara ba. To don haka a wannan shi ne a taƙaice kenan gwargwadon iko abin da zan iya gaya ma malumanmu waɗanda za su nasiha a kan zuwan su nan da sauran kuma abubuwan da suka biyo baya. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya sa fara wannan wa'azin lami lafiya a ƙare shi lafiya. Allah ya haɗa mu a Darussalam. Allah ya biya muku buƙatun ku duniya da lahira, da ku zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahama. Mun saurari a jawabin buɗe wa'azi daga wajen shi shugaban malamai na garin Jada mai masaukin baƙi. Da naka yanzu kuma za a fara wa'azi. Da naka kamar yadda aka saba, akan fara da ƙananan hukumomi waɗanda suke makusanta. Amma kuma ganin Allah maɗaukin sarki ya mana ruwan malamai, lokutan za su kasance a taƙaice a taƙaice. Da naka kowa ya tattara bayanan da ya kamata ya yi bayani a kansa, musamman cikin darussan da shi shugaban malamai ya ba da, da ma waɗansu darussan da suke muhimmai, a tattara bayanan a faɗe su a dunkule domin wato lura da lokaci. Da fatan Allah maɗaukakin sarki.